Zo ne ya ce matarsa wani irin bala'in waswasi gare ta. In ya dawo daga kasuwa sai ta yi ta sunsuna shi, ko za ta ji cewa ya sa wani turare a wani guri. In kuma zai shiga wanka sai ta maza ta je ta ɗauki sabulu ta jefa a cikin ruwan, ta karkaɗa ta karkaɗa, wai ko wankan tsarki zai yi dai ta lalata ruwan. Ka wannan mutum Allah ya jarabce shi, sai da na tausaya mar. Ta duba wayarsa, ta shinshina shi, ta taɓa jikinsa, ta fi shi ban ɗaki. In da ya dawo da kasuwa zai wanka, ta ce wani kan na me, wankan me za ka yi? Ce na gajiya ne. A mu shiga ban ɗakin gani ya da za ka wanka. Sai ta ɗauko sabulu ta jefa a ciki, ta karkaɗa ta karkaɗa. Kaga ciwo ne, ciwo ne. Wani wasu wasunsa akan jama'a ne, sai ya dinga ganin in kai dariya sai ya ga kamar anya ba shi kake wa dariya ba. In ka ɓata rai ya ce da shi kake, in kai dariya ya ce da shi kake. Akwai wani abokin mutum muna yara haka yake, da ka ce ni kake wa dariya, ce ba ka ce. In ka sha kunu kuma ce ni ka sha kunu. Ƙarshe rasuwa yi, saboda ba zai iya rayuwa da mutane, abin ya yawa. In fa ya wanke rigarsa sai ya zo ya tsaya a kanta yana mata fifita, wai saboda kan ƙuda ya hau. Muka ce to me laifin ƙuda an ya hau? Sai ce wai ai ƙuda yana hawa kan kashi, ta aiwa daga kan kashi yake ya zo ya saukan masa akan riga, kaga ya sa masa najasa. Kai, wannan Allah ya jarabce shi. Akwai wata yarinya ita ma so huɗu babata tana kawo ta gurina in mata bayani, har rantsuwa ne mata. To malam kaza ka, ita ma ta rasu, mijinta ya sha wahala ita ma. Ta ce ita ba wanda zai mata fatawa sai ni, in na zo kuma sai mai awa ɗaya. A cikin fatawan ma sai ta ce wai kamar me kace, in sake nanatawa, sai da na sa ta tana rubutawa. In wannan wasuwasin fa ya kai wasuwasi, akwai wanda ya zo ya tambayi wani malami, ya ce malam sai na nutso a cikin ruwa, in na fito amma ina kokwanto ruwa bai taɓa wani gurin ba. Sai malam ya ce kaga to dakata, yanzu kai nutso a ruwa ka fito kana jin akwai inda ruwa bai taɓa ba, ya ce to ka tafi babu sallah a kanka don ka haukaci. Abin ya zama hauka.